أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Game da abin da ya shafi mafalkin watanni na musulunci, wato daga Almuharram zuwa duk ƙarshen watanni, kowane malaman fasara mafalki suna da bayani a kan shi, kuma ya ta'allaka ga wanda ya yi mafalkin. Misali, shi watan Zulhijja, idan mutum ya mafalkin watan Zulhijja ya kama, malaman fasarar mafalki sun tafi akan cewa ana so a san wa ya yi mafalkin. Idan mai mulki ne, to yana nuna kamar za a tuɓe shi daga wannan mulkin nashi. Kuma wani lokaci watan Zulhijja idan mafalkin shi yana nuna rasuwar manyan malamai, domin cikin wannan watan ne Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rasu, kuma Sayyidina Usman bin Affan a cikin wannan watan ya rasu. Sai dai kuma yana da kyau ga wasu mutane, misali wanda ake bi bashi kuma wannan bashin ya mishi nauyi, ya kasa abin biya, to idan ya kwanta ya mafalkin watan Zulhijja ya kama, to lalle in Allah ya yarda Allah zai mishi hanyar da ya biya wannan bashi. Hakanan kuma wanda yake mutum ne wanda yake yana aikata sabo, yana abubuwa waɗanda shari'a ta hana, sai ya kwanta ya yi mafalkin watan Zulhijja ya kama, to yana nuna cewa zai tuba ga wannan sabo da yake yi. Shi kuma watan Shawwal, malaman fasara mafalki sun tafi akan cewa idan mutum ya mafalkin watan Shawwal ya kama, to yana nuna cewa samun farin ciki ga shi wannan wanda ya wannan mafalkin, domin sun dogara akan cewa cikin watan Shawwal ne aka gina ɗakin Ka'aba, sannan kuma aka yi Gazwatul Handak. Wato yana nuna cewa dai duk abin da wanda ya mafalkin watan Shawwal ya kama, to yana nuna samun farin ciki ne gare shi. Sai suka ce idan ko mai mulki ya mafalkin watan Shawwal ya kama, kuma shi mai mulki yana fuskantar wani faɗa tsakanin shi da wasu, to yana nuna abin zai mai tsanani sosai, abubuwan za su zo da tsanani.